Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannun mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji ga mu da tare da ɗaya daga cikin tsaffin mafarauta tun na da, tun na digin-digin, wanda sun yi sun tuba sun aje a yanzu. Mu kuma mun ce bara mu ɗauko su mu dawo da su fili don su ba mu labari irin nasu na 'yan mazan jiya, ya ta kasance, ya ta kaya, ina aka sha wuya, ina aka sha daɗi, da su waye da su waye abokan gwagwarmaya. Naku Shamsuddin Dashi zan kasance da ku tare da wannan bawan Allah da za ku ji sunansa da bakinsa tare da ku. Baba, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Za mu so ka yi wa masu kallo da sauraro sallama.
To, assalamu alaikum jama'a. Manya da ƙannena da yayina da kuma yara da manya.
Na.
Assalamu alaikum. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci.
Za mu so mu san sunanka.
Yawwa, Abubakar.
Abubakar.
Eh.
Na.
Yawwa.
Shi ne.
Abubakar Hassan.
Na.
Yawwa.
To, Malam Abubakar Hassan. Ga ka tsohon mafarauci wanda da alama an yi tun a da. An yi gwagwarmaya irin taku ta 'yan mazan jiya.
Gaskiya.
Wataƙila a yanzu ma ka daina farauta.
Eh, gaskiya.
Ba ka farauta yanzu?
Eh.
Na.
Gaskiya ba ma yi, sai dai yara ne suke yi yanzu.
An yi tun a baya an gama an ajiye.
Gaskiya.
To, ya farautar ku take a baya?
Dan akwai lokacin da
Na.
aka yi wani Kyauta ƙanin mai kwano. Yaron Umar ɗan Baffa.
Na.
To shikenan sai suka Idi Targa na dawaki.
Na.
Dawakin Tofa. To sai suka ebo mutane suka zo saboda Kyauta aka haɗa farautas. Da aka haɗa farautar za a yi faɗa, to sai ya gaya Umar ɗan Baffa.
Na.
Da ya gaya Umar ɗan Baffa, Umar ɗan Baffa sai ya kwanta a cikin lungu. Sai ya ce in suna gani na ba za su zo ba. A dawan famfa. To da suka zo, sai ya tayi sai ya ce to kai wannan tafiya da kuka yi me yasa kuka zo ka ebo waɗannan mutane saboda mutum ɗaya? Me ya maka? Kyauta me ya maka? Kai Idi Targa me Kyauta ya maka? Shikenan sai ya shiru. To yana jin tsoron Umar ɗan Baffa tunda dama yaransa ne.
Shi Idi Targa.
Ya a'a.
Shi Na.
Kyauta ƙanin mai kwano. Shine yaron Umar ɗan Baffa. Idi Targa na dawaki su suka ebo ya da kwarawa. A zo a doki wannan Kyauta ƙanin mai kwano.
Na.
Shi kuma yaron Umar ɗan Baffa ne. To shikenan a lokacin nan ba dan Mato ba.
Mato jikan Ayya.
Allah ya ma albarka. Mato jikan Ayya.
Na.
Shi ne ya kashe wannan wutar.
Ba a yi wannan tsiya a
Ba a yi faɗan nan ba. Shi ya hana a yi faɗan nan. Ba dan haka ba, ba a san irin ɓannar da abin nan zai ba.
Za a yi a wannan guri ba.
Wallahi.
To wai shi wannan faɗan farauta, faɗa da ake ta faɗan farauta.
Eh.
Tunda kasancewa ku ƴan mazan jiya ne, wataƙila kun riski abin an yi shi da kuma. Me ya janyo wannan faɗa na farauta da ake ta labarinsa?
Ai ka san duk harkar da za a yi a ce akwai munafiki a cikinta. To sai an samu matsala.
Na.
Saboda ka san akwai yanzu nan shago ne sai a yi magana can. Sai wani ya ɗauko ta sai ya zo ya gaya wa mutanen nan. Kuma ya ɗauki maganan nan ya kai ta can.
Ya haɗa husuma.
To abin da ke haɗa faɗan farauta kenan.
Asalin faɗan abin da ya haɗa shi
Yawwa, shi ke haɗa shi. Sai kun gama magana sumul da mutum. Sai ya kwashe wannan magana sai ya je abin da kuka faɗa ba shi zai je ya faɗa ba.
Inna lillahi.
Dan ai fitina. Abin da ke kawo faɗan farauta kenan, munafukai da ke tsakani suke sa faɗa. Amma in ba su ai ba za a yi faɗa ba. Yawwa.
To baba, a wancan zamani naku na 'yan mazan jiya da kuka yi a wancan lokaci, za ka iya tuna da wa da wa kuka yi gwagwarmaya a wancan lokaci, abokan tafiya da wasu in an tuna su akan yi kuka?
Eh, akwai mutane da dama.
Na.
Kaga shi kansa wannan Rabi'un shi ma akwai lokacin da shi ma ya daɗe yana wannan harka. Kuma bayan haka akwai ga kuma manyan mu a nan Bichi kamar Rabi'u, Sarki Rabi, Sarki Rabe.
Na.
Kaga in an je Bichi su ne manyan mu. Dan Rabi'u gaskiya tun lokacin Gudaji, sarkin dawa Gudaji.
Na.
Ai za ka san shi.
Ina jin labarinsa ne.
To tun lokacin Gudaji ake wannan harka. Tun da lokacin Gudaji in aka gaya maka magana aka ce bari kaza, mutum ya bari.
A wancan zamani.
A wancan zamani.
Da biyayya.
In aka ce ka yi kuma za ka yi a lokacin Gudaji. To daga baya ne ma kafin ya rasu wani mutum ɗaya ɓata man rai. Ya ce ya bari ya ƙi bari, sai da ya ga tsiya kuma ya shiga ƙarƙashin ƙafafuwansa.
Subhanallah.
To wannan abin ya sa ya daina ma gaba ɗaya.
Da haka ya kare kansa.
Yawwa, ya daina tunda in ka ce mutum ya bari ba zai bari ba.
Sai da ya ga tsiya kuma sai ya shiga tsakanin ƙafarsa don ya kare lafiyarsa.
Subhanallah.
Kaga irin wannan baya da daɗi. Ai ko gidan giya ai da babba.
Ta ɓaci a wannan lokaci. Gaskiya ne wannan.
Giyar da wani zai sha, wani ya mutuwa zai.
Gaskiya ne wannan.
To ka gani
A wancan lokaci da ake yin
a wancan lokaci. Yanzu kuma kaga ƙwaya ma ta yawa. Ba irin wancan lokacin ba ne. Wani kana sa mai makamin kama shi zai.
Subhanallah.
Ƙwaya ce, ba asirin ba ne.
Babu irin tsimi naku na baya da kuka yi amfani da shi.
To gashi nan dai. Wasu suna da shi, wasu kuma ba su da shi.
A wancan lokaci baba, sannan ana yin tsiya da ana cewa ana shan.
A wancan lokaci. Yauwa, lokacin kunun yana da zafi.
Na'am.
Yanzu ko da hanci ma sai ka sha.
Subhanallah.
Yauwa, ai ya huce yanzu ko da hanci ma sai ka sha kunu. Ba irin da ba ne. Tunda aka yi sulhun nan, kuma sulhun nan lokacin da aka yi sulhun nan dama wani gida ne a Kura.
Na'am.
In za a yi sulhun, sarkin Kano yake tura wakili muke zuwa da shi. Lokacin ina can ƙasar Kura ina zaune ina aikin kamfanin atamfa.
Kai ka yi zaman kuran.
Ya wuce wai. Na yi zaman.
Da haka kai ma a wancan lokaci kana tare da mutanen kura.
Yauwa, ina tare da su a can lokacin da na yi aikin kamfani ba.
Na'am.
Yauwa, su Ira Baban Ƙwari, su Ƙaura Diraman, su Wandara Jikan Ladi.
Na'am.
Baba Ubana da Tambarawa, waɗannan duk muna tare da su, su Ɗan Juma Sharaɗa.
Ya aka yi batun sulhu?
Da kuma Mato Jikan Ayya da wannan ga nan da suna Sanda Jikan Mowa.
Na'am.
Duk wannan da Ladiyo kuma na Tsamawa. Waɗannan duk a gidansa ma nake ne a zaune.
Gidan Ladiyo Tsamawa.
Ya wuce wai.
To wannan sulhu da aka yi, me ya janyo wannan maganar sulhu?
Eh, abin da ya janyo maganar sulhu wani faɗa aka yi a Kabo. Lokacin ɗan Kabo ya zo ya tarar an kashe mutane da yawa.
Subhanallah.
Sai ya zo ya sa aka samu tifa, aka cika ta da yashi. Aka dinga ebo gawawwaki wanda mafarauta suka kashe. Aka dinga ɗora kan yashin saboda ka san in ba yashin jinin zai ɓata bodin motar. Shi ne aka dinga ɗora, aka ɗaɗɗora aka kawo sai aka zo gidan sarki. Shi ɗan Kabo shi ya shigo gaban kantar aka zo har gidan sarki. Ya zo ya ce ranka ya daɗe, a cewa ranka ya daɗe ni ne na zo amma ina son ganin sa yanzu.
Subhanallah.
Ba a ce ba lafiya. Sai sarki ya fito ya zo ya tadda kanta cike da mutane. Gaba ɗayansu da ya duba ga su nan da yawa.
Ba mutum ɗaya ba, mutum biyu ba. Inna lillahi.
Kawai sarki ya ɗora hannu aka sai fashe da kuka. Sai ce ranka ya daɗe mu muna wakilancin jama'a yanzu wannan mutanen fa musulmi ne. Kowanne yana faɗa kalmar la ilaha illallah. Dubi yadda mutanen nan suke. In mun koma me za mu ce da Allah? Kaga ba mu da bakin da za mu yi bayani. To shi daga nan aka so sulhu.
Wannan faɗa da aka yi shi aka yi ƙazantacciya a gurin
Yawwa, yawwa, to daga shi aka kama sulhu kuma.
shi janyo maganar sulhu.
Gidan yana nan a Kura, a nan Kura a bakin titi, a nan ake sulhu.
Don haka sarkin Kano Ado Bayero ya jagoranci
Yawwa, yawwa, suka ci gaba da cewa ai sulhu saboda faɗan bai da amfani.
a bayan maganar sulhu.
Yawwa, a bayan maganar sulhu.
A yaya mafarautan ku, ku mutanen ku na mafarauta ya kuka karɓi maganar sulhu? Kun karɓe ta hannu biyu ko?
A ƙwarai ma, sulhu ai musulunci ne mana. Ai sulhu musulunci ne. Dole a karɓa. Sulhu ai musulunci ne.
Mun samu labari akwai wanda suka bijire suka ce su ba su yarda da sulhu.
Eh, ai daban suke dama. Sun ce su ba su yarda ba. Sai suka yi su in aka ce za a yi sulhu, to su wayo za a yi musu. Ɓannar da suka yi wayo za a yi musu a cuce su ba su yarda ba.
Ba ma su aka yi ɓarnar ba, su suka yi ɓarnar.
Sun yi ɓannar suna ganin in aka yi haka to cutar su za a yi.
Da kamar za a mamaye su.
Eh, ba za su yarda ba. Kuma daga cikinsu ma wasu sun mutu.
Subhanallah. To kuma sun karɓi sulhun bayan
Ba su karɓa ba. Da kaga daga cikin wannan sulhun akwai Umar ɗan Baffa.
bai karɓi sulhu ba.
Bai yarda ba. Saboda gaskiya ya yi ta'adi.
Subhanallah.
Yana ganin kamar wayo za a yi masa. Da mutane ne wanda suke sun yi ta'adi yadda ya kamata. Suna ganin kamar wannan abun an yi haka.
Mamaye su za a yi. A kama su ko su zo hannu ko makamancin wannan.
Yawwa. Yawwa, kaga kamar su Hanza wanda ya sare wa sarki Bala hannu.
Na'am.
Ɗan gidan sarkin dawa Shawai. To kaga shi Hanzan su ma ba su yarda da sulhun ba.
Shi mutanen gida ne shi Hamza.
A ƴan yana yake. Hayin kogi.
Na'am.
Yawwa. A nan yake.
Don haka makamancin irin waɗannan da suke ganin kamar za a mamaye su
To yawwa, to kaga wannan duk ba su yarda ba da maganar sulhu. Ba su yarda da ai sulhu ba.
a bayan an
Amma sauran mutane duk sun yarda.
duk da an kashe ma naka an ma ɓar.
Eh, sun yarda da sulhu. Wani ubansa aka kashe, wani ɗansa aka kashe, amma duk sun yarda sun haƙura.
Subhanallah. A bayan sulhu ya zo.
Yawwa, bayan sulhu ya zo aka haƙura.
Na'am.
Wanda kuma ya ce bai yarda ba, to shikenan.
To.
In ka same shi a inda za ku yi can ku yi, amma dai garanti ko ina akasarin wanda suka haƙura sun fi yawa.
Subhanallah.
Ka ji yanda abin yake.
An samu wata tashin tashina ko irin ɓallewar su waɗancan a ce sun je sun yi wata rigima ko ne daga baya bisa?
A ina ba zai yiwu ba. Ai hukuma ta fi ƙarfin kowa. Ba gagarau sai Barau. Yawwa. Ba wanda ya gagara sai wanda hukuma ta ƙyale shi.
Na.
Yawwa, to ka ji yanda abin yake.
Daga bayan sulhu ya zo, kun karɓi sulhu.
Eh, eh.
Ya mafarauta suka kasance a wannan lokaci?
A makaranta mafarauta kuma da suka karɓi wannan sulhu, ai abin yayi kyau. Tunda wannan abin da yana shi aka yi. Tunda ka ga da budurwar da ke Yadakwari ba za ta zo Kura ba.
Subhanallah. Ko mace ce?
Wallahi budurwar da ke Yadakwari ba za ta zo Kura ba, ta Kura ba za ta zo Yadakwari ba. Amma yanzu an tafi daga Kura an je Yadakwari, an yi an auri mace ta haihu. Kaga ai abu yayi.
Na.
Wanda da titin za a tsallako ma ya gagara.
Subhanallah.
To kaga ai an ci gaba. Sulhu, sulhu ai musulunci ne.
An samu cigaba. Gaskiya ne.
Yawwa.
To baba, a ƙarshe wane kira za ka yi musamman ga mafarautanmu na yanzu na zamani da suke tasowa, 'ya'ya ko jikoki ko abokan arziki ko 'yan abokan arziki?
Eh to, ni abin da nake gani, da za a bi tsari irin na da yana da kyau.
Na.
Duk abin da za a yi a ce akwai shugaba a cikinku. Za ka ce mutum ya yi, ya yi, ka ce ya bari, ya bari. Shine tsari mai kyau. Ni abin da nake gani kenan. Yawwa. A ce da kai ka yi, ka yi, a ce ka bari, ka bari. Shine mai kyau. Amma in dai mutum zai sha ƙwaya ya yi abin da ya ga dama, to akwai matsala. Saboda dama yanzu aka doka bishi wanda za su yanke suna da yawa.
Waɗanda su ba 'yan taurin ba ne ba, 'yan taurin kai ne.
Ehen, ka sha ƙwaya da zage-zage da komai, ka zo kuma ka yanka ƙarfe kama ka, to kuma me aka yi kenan?
An yi ba a yi ba.
To, amma duk harkar da za a yi akwai babba, to harka ce mai kyau.
Na.
Amma harka ba babba ai ba harka ba ce.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa, dan ko gidan giya da babba.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa.
To baba, muna godiya, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, ba tsawaita za mu yi ba, kasancewar ga jiki na girma ga kuma yanayi na azumi ana ciki, dole a nan za mu gimtse wannan shiri. Fatan za ku cigaba da kasancewa da mu, naku Shamsuddin da shi na kasance da ku a cikin wannan shiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.